Saboda haka muna ƙara gargaɗi ma duk wata ƙungiya, duk wata ƙungiya, ba mu ware ba, kada ta ce za ta je ta zauna wai domin wai za ta yi sulhu da wani. Duk abin da ake mun sani, duk wani abin da ake shirya mun sani, malam ya sani, mu ma mun sani, mu ɗaliban malam mun sani. Saboda haka duk wani abin da ake kullawa mun sani. Saboda haka muna mai sake gargaɗin ku, kar wata ƙungiya ta je ta ce za ta shiga cikin wannan abun, ta ce za ta sake zama, za ta je ta zauna da wani. Mun ƙara mun faɗa, duk wanda kuma ya zo shi haka, za mu fito mu mayar mishi da martani mai zafi. Saboda haka in muka fito muka mayar maka da martani mai zafi, kai ka jawo ma kanka. To zan sake yin bidiyo ne, zan sake bayani akan sanarwar da muka yi. Insha Allah mu ɗaliban Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, zan dan sake yin bidiyo ne ya ƙara zamowa hujja. An fahimta ko? Saboda wani sa'in aka zo aka yi abu, mutane ba sa yin adalci abu, ba sa yin adalci abu. Idan suka ji ko malam ya yi wani magana ko wani abu, kawai ya zama sai su masa hukunci lokaci ɗaya, ba sa sani me ke faruwa. Saboda haka bayan rubutu da muka yi, za mu sake kuma bayan rubutu da muka yi, zan sake yin kuma bidiyo kenan yanzu, domin kowa ya sake saƙon ya zama akwai hujja. Sanarwar da muka fiddar akan cewa ba ma buƙatan wata ƙungiya, ba mu keɓance ba, muka ce wata ƙungiya, ba mu ce ga wata, kowace irin ƙungiya ce ta shiga tsaka, ma'ana ta ce za ta shiga kes abin da ya shafi tsakanin malaminmu da gwamna, ma'ana abin da yake faruwa tsakanin malam da gwamnati, ba ma buƙatan wata ƙungiya ta sa baki a ciki. Kowace irin ƙungiya ce, ba mu ware ba, ba mu ce ƙungiyan kaza ba, kowace irin ƙungiya ne, saboda gudun kar abin da ya faru a baya ya sake faruwa, saboda gudun kar abin da ya faru a baya ya sake faruwa. Saboda haka muka ga dacewan gwara mu fito mu faɗa, mu sake mu maimaita, duk wani wanda ya shiga, mu dai mun riga mun sanar cewa ba mu buƙatan wani ya shiga cikin wannan kes. Ba ma buƙatan wani ya zo shi ya ce zai saka baki a matsalar malaminmu da gwamnati, saboda su ma sun riga sun tabbatar sun ce kaza ba zai yiwu ba. Duk abin da ake yi mun san abin da ake yi. Ba zai yiwu ka zo ka je ka tura mutum rijiya ba kana mishi dariya, ma'ana ka jefa mutum rijiya ya fito, kuma ka zo ka nuna cewa kai ka fito da shi ba, ba zai yiwu ba. Wannan abin da ya faru ko kuma wannan abin da ya samu malam, mun ɗauka jarabawa ne, kuma insha Allahu muna kyautata zaton insha Allahu za mu ci, da mu da malam za mu ci wannan jarabawan. Saboda haka abin da Allah ya jarabce shi kuma insha Allahu Allah zai kawo mafita a wannan abun. Saboda haka muna ƙara gargaɗi, muna ƙara gargaɗi ma duk wata ƙungiya, duk wata ƙungiya, ba mu ware ba, kada ta ce za ta je ta zauna wai domin wai za ta yi sulhu da wani. Duk abin da ake mun sani, duk wani abin da ake shirya mun sani, malam ya sani, mu ma mun sani, mu ɗaliban malam mun sani. Saboda haka duk wani abin da ake kullawa mun sani. Saboda haka muna mai sake gargaɗin ku, kar wata ƙungiya ta je ta ce za ta shiga cikin wannan abun, ta ce za ta sake zama, za ta je ta zauna da wani. Mun ƙara mun faɗa, duk wanda kuma ya zo shi haka, za mu fito mu mayar mishi da martani mai zafi. Saboda haka in muka fito muka mayar maka da martani mai zafi, kai ka jawo ma kanka, saboda mun riga mun sanar maka tun daga farko, kar ka shiga kes ɗin nan, bai shafe ka ba. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Saboda haka wannan kes ɗin bai shafe ku ba, ba a fara ta da ku ba, kuma ba ana tunda wannan abun bai shafe ku ba, babu ruwanku da ita, babu ruwanku da wannan kes ɗin. Saboda haka ku bar mu, muna nan muna addu'a. Allah ya jarabci malaminmu, ya jarabce mu, kuma insha Allahu Allah zai kawo mafita, kuma za mu yi nasara. Saboda haka duk wata ƙungiya muna mai ƙara jaddada, muna ƙara sanarwa cewa kada ta kuskura ta ce za ta saka baki a cikin wannan kes ɗin, kowace irin ƙungiya ne. Wasu ƙungiyan ma sun kasa ƙoƙarin su saita tsakaninsu. Idan har maganar sulhu ne, ku je ku sulhunta tsakaninku mana. Idan maganar daidaituwa ne, ku gyara tsakaninku mana. Shekara da shekaru saboda son zuciya kun kasa haɗa kanku, wai ku ne za ku je ku ce za ku sulhunta wani. Ai in gyara ne, ku fara daga kanku mana. Shekara da shekaru ba son mulki ba ne, son duniya, saboda son shugabanci. Shugabanci, baka so a ƙwace shugabancinka, baka so a ce wane wane an ba mu wane shugaba, baka so a ce a rabu, abin da kake samu da me da me ka rasa su. Kun kasa solba tsakanin ku, ku ce da ku je ku solba, da ku je ku ce wai za ku yi sulhu akan wani, wai a masa kaza.
Saboda haka mu dai muna mai ƙara gargaɗin kowane ne, kowace ƙungiya muna mai sake gargaɗinta, kada ta ce za ta shiga cikin matsalar mu. Kada ta ce za ta shiga cikin wannan case ɗin, bai shafe ta ba. Shine abin da muke sake jaddadawa. Idan mutum ya zo shi ya riga ya zo shi ya saka, mu dai mun faɗa. Saboda haka waɗanda suke fitowa suke wasu bayanai daga baya, ma'ana suna cewa an je an masa kaza ma, ya ce kaza, ya ce ya zo ya je Allah ya isa. To yanzu mu ma mun fito ɗalibansa mun faɗa. Mu ma mun fito mun faɗa, ba mu yadda wata ƙungiya, saboda gudun kar abin da ya faru ya sake faruwa. Kada abin da ya faru ya sake faruwa, muna sake maimaitawa. Kada wani ya kuskura ya ce zai shiga matsalar malaminmu. Kada wani ya kuskura ya ce zai shiga matsalar malaminmu. Ku je ku gyara tsakaninku, ku haɗa ƙungiyanku, ku sulhunta tsakaninku, in ku iya sulhu, ku sulhunta tsakaninku. Yawwa, dole ne mu fito mu yi bayani saboda mutane ba adalci a zuciyarsu. Duk abin da ake kulla mana mun sani. Abin da aka kulla tun daga farkon wannan case ɗin, ba mu san me yake tafiya ba ne? Ba mu san me yake tafiya ba ne? Mun san duk abin da yake tafiya. Ba zai yiwu ba mun san abin da yake tafiya da abin da ake kullawa, a zo a yaudare mu, a zo a yaudare mu, a zo a yaudare mu. Saboda haka dole ne mu fito mu bayyana wa mutane gaskiya. Duk wata ƙungiya da ta shiga, duk wata ƙungiya da ta shiga, mu dai ba mu yarda wata ƙungiya ta zo ta shiga cikin malamin mu. Ba ɗan ƙungiya ba ne, baya cikin kowace ƙungiya, yana da daman yayi da'awarsa ba a ƙarƙashin kowace ƙungiya ba. Yadda kowace ƙungiya take da'awarta gwargwadon fahimtanta, shi ma malam yana da'awarsa ne gwargwadon fahimtansa. Saboda haka ku je ku ji da ƙungiyoyinku, shi ma malam ku bar shi, mu ma ku bar mu da malamin mu, zo mu dinga da'awar mu. Ku bar mu da malam mu yi da'awar mu. Saboda haka gaskiya muke faɗa. Gaskiya muke faɗa mutane. Ba zai yiwu ku zo ku yi amfani, ma'ana ku tura mutum a rijiya, kuna masa dariya ya fito kuma ka yi kirarin ka ce shi kai ka fitar da shi. Wallahi wannan abun da ya faru mu mun ɗauka jarabawa ne, kuma insha Allahu, insha Allahu, wallahi mun ci wannan jarabawa insha Allahu. Saboda haka abin da muke ƙara sanarwa kenan, gargaɗi ne muke ƙara yi, kada wani ya shiga cikin abin da bai shafe shi ba. Na daga ciki, yana da kyau a cikin musulunci kada ka shiga abin da bai shafe ka ba. Saboda haka wannan matsalar tsakaninmu ne da su. Saboda haka babu ruwanku da shi, babu ruwanku a cikin wannan case. Babu ruwanku. Idan kuma kuka shiga, mu ma za mu mayar muku da martani. Shine maganan gaskiya, babu ruwanku, babu hannunku ko kaɗan, kar ku shiga cikin wannan case. Saboda haka dole ne mu fito mu bayyana a mutane. Dole ne mu fito mu bayyana a mutane, saboda mutane yanzu sun ɓaci da rashin adalci. Duk abin da ya faru ba za su tsaya su ji ba, su yi maka hukunci, su maka adalci, sai su ɗauki abin da mutane suka ɗauka wai a ce ai an je an yi mishi kaza. Wadda Allah ne zai tsamar, Allah ne riga ya warkar da abun ya zama ya yi sauƙi, sai shi kuma ya zo shi ya ikirarin ai mu muka yi kaza. To saboda haka dole mu yi bayani. Yawwa, dole ne mu yi bayani. Saboda haka duk wanda wata ƙungiya, kowace irin ƙungiya ne, kowace irin ƙungiya ne, ba mu yadda ba. Shine gaskiya, ba mu yadda ta shiga cikin rikicin malam da gwamnati ba. Yawwa, saboda haka Allah ne ya jarabce mu. Ba iya malam ba, Allah ne ya jarabce mu, kuma insha Allahu za a samu mafita, insha Allahu. Kuma muna kyautata zaton insha Allahu malam yayi nasara. Saboda haka muna mai ƙara jaddadawa mutane, muna ƙara jaddada mu kowace ƙungiya kamar yadda aka ga mun yi sanarwar nan. Kamar yadda aka ga mun yi sanarwar nan, wannan sanarwar ita ce matsayarmu, shine matsayarmu. Ba mu yadda wata ƙungiya ta shiga ba, ba mu yadda wata ƙungiya ta shiga cikin wannan case ba. Ko ta ce ta fito za ta ce za a yi sulhu, ba mu yadda ba. Ba wannan maganan ake ba. Ba wannan maganan ake ba. Maganan sulhu ta yaya? Ku zo ku sulhunta tsakaninku mana. Ku je ku sulhunta tsakaninku. Mu ma ku bar mu, insha Allahu za mu yi nasara. Allah da ya jarabce mu shi zai kawo mana mafita, kuma Allah ya ba mu ikon ci. Allah ya ba mu ikon ci. Saboda haka abin da muke ƙara faɗa daga ƙarshe kenan, muna mai ƙara gargaɗi ma duk wani wanda yake da wannan manufa ko niyyar ya je shi ya yi abu makamancin haka. Saboda haka mu malaminmu ba a ƙarƙashin kowace ƙungiya yake ba, sannan kuma ba a ƙarƙashin kowace ƙungiya yake ba, yana da daman yayi da'awarsa kamar yadda kowace ƙungiya take da'awarta. Yadda kowace ƙungiya take da'awarta, malaminmu yana da daman yayi da'awarsa ba a ƙarƙashin kowace ƙungiya ba. Yawwa, kowa yana isar da saƙonsa ne gwargwadon fahimtansa. Gwargwadon fahimtansa. Saboda haka mu ba mu yadda wani ya je shi ya samu wani shugaba ko wani abu ya ce ya ji shi za a yi sulhu ko wani abu na, ba mu yadda ba.
Allah ne ya jarabce mu, kuma insha Allahu shi zai kawo mana mafita. Saboda haka bayanai da yawa kawai bari in ba da dama kawai, wanda za su yi kira, wanda za su yi kira su yi kira, wanda za su yi kira nan daman kira insha Allah kawai sai a kira, saboda sha'ani na ga network yana ba mu matsala yau insha Allah. Saboda haka masu kira ga nan numban kira ina ga na saka ta, amma bari in ƙara sakawa dai. Saboda wadda za su kira sai su nemi mu, amma kiran zai zama iya ta WhatsApp, WhatsApp call ne. WhatsApp call ne insha Allah. Saboda haka wadda za su neme mu sai su neme mu ta wannan number insha Allah. Saboda haka ita gaskiya dole ne a faɗe ta, komin ɗacinta kuma komin abin da zai je shi ya zo shi, ko kuma duk wani abin da zai je ya biyo baya. Saboda haka wannan matsalan da yake faruwa mu mun ɗauke shi jarabawa ne, kuma insha Allahu Allah zai kawo mana mafita. Kuma muna mai ƙara ba ma 'yan uwa haƙuri, muna mai ƙara ba ma 'yan uwa haƙuri da a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri. Babu wani jin daɗi da aka same shi cikin sauƙi, ba wani jin daɗi da aka same shi cikin sauƙi. Insha Allahu Allah zai kawo nasara. Muna roƙon Allah ya kawo nasara a cikin wannan tafiya. Allah kuma ya kare mana malaminmu, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Da kira na gaba ma. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To ba ma jin ka. Assalamu alaikum. Baka baya tafiya. Number wannan shi baya tafiya. Akwai problem. Network problem. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna waya da wane ne? Shi ma network problem. Ga nan wani. Network ne gaba ɗaya ke ba matsala. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum assalam warahmatullah. Ka wuni lafiya, ya gida? Wurin da kake akwai matsala na network. Na'am. Malam Hamza Isiyaka daga Katsina State, na'am. Ka ji bayanan da muka yi da ka ga sanarwar da muka yi ba? Yawwa, wadda sanarwar da muka yi wadda shine samun zaman lafiya ga kowane ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Amin, amin, mun gode sosai, Allah saka. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Akwai problem na network. Insha Allah ga wasu kira ma har guda nawa ne sun shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanka dai, kana lafiya? Alhamdulillah. Comrade Asalafi daga birnin Shehu, muna maka barka da warhaka.
Musamman ɗaliban malam na kusa-kusa da shi.
Na'am.
So, ɗan maganar zan yi a kai kafin in je kwamin ga maudu'in. Wannan a nan dai ƙasar, na ce kusan ku ne na biyu.
Na'am.
Da kuke cooperating da kuma ƙoƙarin Sauran malaman da muka ga, shi yasa ake samun 'yan duniya cikin ɗalibansu. Wata sa'in ɗan duniyan ma za ka ga ya ɗan yi ƙoƙarin shi ya jaki ya zo ga addini ya dinga cima masu mutunci da masana addini da masu yin abin dan Allah mutunci. Alhali in aka bi diddigin da inda ya zo ga akwai abubuwan da sai dai a kawo da ido saboda ba hikima na cewa dole sai an bi daga mutane. So abun da kuka yi yayi daidai. A daga ko kuskure ne magana da kuka yi, ya nuna cewa kun ɗauki malamin ku shine malamin ku, kuma shirye kuke ku ba da gudunmuwa ku haɗa kawunan ku ba a samu function ba. Ina fatan subhanahu wa ta'ala ya haɗa kawunan ɗaliban malam.
Amin.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa ku ya daidai da kuma akan tafarkin da shi malam ya assasar da da'awar shi, ku rungumi da'awar. Allah ya kare shi da 'yan kanzagi da 'yan kallon kusakurai da 'yan ƙoƙarin a shigo a mace wasu daga cikin ku domin a farrakar da tafiyar ko a samar da ko ne fatar da suke da shi ya yi tasiri a ciki. Kamar yacce muka ga abin da ake ƙoƙarin yi ma babban malamin musulunci a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani rahimahullah. So Allah subhanahu ta'ala dai ya dan kawo wasu abubuwa daga bisani kuma Allah ya shiga lamarin. So kiran da za mu yi ma ɗaliban mallam, wannan mataki da kuka ɗauka shi ke daidai.
Gaskiya ne.
Wannan mataki da kuka ɗauka shi ke daidai. Dalili kuwa, kowa ya ga yadda ƙasar nan take. Wata sa'in su mutane suna ƙoƙari su yi amfani da tunanin mutane sai su samu wata shiba su laƙe a shiba domin su kai wani saƙon da su suke da shi. Duk malam injiniya, kana tunanin duk wanda ya san me ake kira da ilimi, ya je ya tibi ilimi, ya san wani abu a ilimi, zai ma yi mamakin a ce wai an saba tsakanin wani da wani.
Na'am. Gaskiya ne.
Tunanin duk wanda yake da ilimi zai wannan. Sannan issue da ake na magana usulubi, a dama in ka duba society muna rayuwa, menene za a yi wanda awam zai gamsar da su, ba menene zai gamsar da addinin Allah da shi ubangijin da ya halicce mu da manzon da ya zo da manzancin ba. A'a, menene za a yi domin a tara followers, ko menene za a yi domin a samu 'yan kabbara, ko menene za a yi domin a samu 'yan ɗaga hoto su dinga sashi a DP, ko menene za a samu 'yan kowa da wani a dinga yi. Shi yasa in ka duba abubuwan ɗauki malami za ka sai ya sa abin da zai attracting mutane a gaishe yana da wannan.
Amin.
So ba a ce wannan daidai ne wanda kake da ni'ima ka nuna, amma a zaman ka na malami idan shaidan ya ribance ka da ire-iren wannan abubuwan, idan ba Allah subhanahu ta'ala ya kawo ma ɗauki ba, ba kasafai za a samu kowace gaskiya za ka fito da ita ba kai wannan. Zan ɗan yi comment akan maganar wani malami a daga cikin malamanmu na sunna, a something Tokariyo, na ga wani clip shi yake magana, yake kiran malamai su tashi su nemi na kansu, malamai su daina su zama irin self reliance da kansu. Wannan abu ne wanda shi da jagora Imam Dr. Idris ya daɗe yana faɗar ire-iren wannan ababen su, amma da yake su ire-iren su da suke tara su suna faɗa, ko wallahi ko malaman akan makalla sun san da wannan yanayi shi ya jawo ma addini da masu addini kaskanci a ƙasar da muke rayuwa. So kiran da muke a nan shine ɗalibai ku riƙe akan wannan. Malam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ita ta kai mai wannan, ta dalilin jaddadar da wannan ne. Kuma ban tunanin akwai wanda yake cikin magabatan da duk wani mai magana sunna, no matter how, no matter yadda ya kira kanshi, in dai sunna yake magana, wannan karatun malaman da suka gabace shi, ba na tunanin akwai wani malamin da ake tutiya da shi wanda bai gamu da irin wannan jarabobin ba. Ga hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, idza ahabba Allahu qauman ibtalahu.
Na'am.
Akwai wannan wanda abun hadisi ne ingantacce. So wannan yana ka kuma akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin cewa wanda Allah ya fi yaso su ne annabawa, shi yasa an fi jarabta annabawa. So wannan ba wani abu ne ba da ni ban ma ɗauke shi wani abu. Kuma ku yi hamdala malam, duka mu yi hamdala, duka duk mu ne. Wallahi wani abun rayuwa daga abin ban sha'awa ga rayuwar dokta malam injiniya shine ni yanzu nan akwai sanda har hawaye sai ne kan kadiyar malam, amma ko da yaushe in ka je yana tun da kibla da muke bibiyar shi, za ka ga kamar ma ba irin ma a ce ko wani makusanci shi a cikin yanayin da yake ya dan shiga damuwa, balantana shi. Wallahi mallam babu damuwa da shi, kuma wallahi wannan ba yin shi ba ne, yin ubangiji ne. A zo a ce baka da yancin ka da kake da shi da ubangiji da dokar ka ta ƙasar ka da baka ai ƙoƙarin cin zarafin ka akai, kuma baka damu ka ci gaba da harkokinka, wallahi ba ƙaramin namiji zai wannan ba. Muna fatan subhanahu wataala ya tabbatar da wannan da'awa ta dokta. Masu zagi da masu sharri da masu ƙazafi da yan an canza ba aza wannan ka'ida ta larabci can su karata da ka'idodinsu.
Har yanzu da malaman da na sunnan waɗanda suke ganin ba daidai ake ba, da su waɗancan waɗanda 'yan a shiga cikin addinin don a lalata addinin, da koma waye, har yanzu ba a samu wanda ya fito ya ce a'a, abin da dokta yake faɗe ba, ko duk wata fatawa da dokta yake faɗe ba ta da wani dalili na addini ko an samu gabacin shi akai. Wannan mun san ka'ida a iyaka suma iyaka an taqula qawlan laysa laka alayhi salaf. Wannan akwai ka'ida da su malaman su sani. So muna ni dai ina daga cikin masu support wannan mataki da kuka ɗauka. Allah subhanahu wa ta'ala shi da aka yi dan shi, Allah ya fitar da dakta.
Amin.
Masu cewa kuma wai ba don iyaka na abudu aka yi ba, wai dan siyasa ne. Dama za mu kalli abun, menene asas na yin abun? Dama an zo da ai ba su iya fitowa direct kan siyasa su faɗa ba, sai suka fake ma iyaka na abu wa iyaka nasta'in ta dalilin yin wannan abun. Don abin da yake zahiri, tun da shi abin ya yi occurring, injiniya, tun da har ya faɗa dalilin ta yasa har aka kai shi a ce a yi zama, har abin ya haɗa shi da gwamnati, har ta yi involvement, har a je kotu. So wannan ba wani magana canza mai magana, ko shi dokta ya faɗa wannan tunanin shi ne na abin da yake alaƙa, amma mu ne da muke sauran al'umma abin za mu kalla ga dalili. Wannan Ubangiji shi ya san hukuncin zai musu tsakanin shi da su. Ubangiji subhanahu wataala ya shiga tsakanin dokta da duk wani makiri maki Allah, duk wani wanda yake ƙoƙari ya cutar da dokta, Allah mai san mai da kayan shi. Duk wani wanda yake bibiyar shi, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da na taron da wanda ba a tare, in dai yana tunanin cewa sai ya kai ma dokta, ya kai mai wani attack ko wani abu zai iya samun ɗaukaka, Allah ya hana mai ɗaukaka. Idan yana tunanin shi ba zai iya yin addini ba, dole sai ya yi attacking na dokta, dole sai ya yi criticizing nashi, dole sai ya yi mai ƙazafi da sharri, dole sai ya dinga yi mai tasurutu na maganganun shi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana wannan buƙatar tashi biya. Wannan shine addu'ar da yake.
Mun gode sosai, Malam Comrade. Ka jima, ka jima, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Masha Allah, mun gode sosai. Za mu ɗauki kira na gaba, ga kiran ma har ya yi mana yawa. Masha Allah. Assalamu alaikum. Ya yanke, bari in ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin, amin, amin. Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana, ya kare mana malamin mu.
Kuma Allah maɗaukakin sarki ya kare Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya kare sa da kariyarsa.
Amin, amin. Allah ya saka. Na'am, duniya za ta so ta san da wa muke waya.
Ƙoƙari, kana magana da Abdulsalam Yahaya, Katsina State, Mani Local Government.
Abdulsalam Yahaya.
Katsina State, Mani Local Government.
Masha Allah, muna sauraron ka, me ke tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni, ina miƙo gaisuwa ga Dr. Idris Abdulaziz. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi da kariyarsa, ya kare shi daga dukkanin sharrin masu sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi daga sharrin azzaluman shugabanni da sharrin malamai 'yan son zuciya.
Amin. Masha Allah. Kaga sanarwar da muka fitar na hukunci na abin da muka yanke na cewa ga abin da muke, ga matsayarmu, ko ba haka ba?
Na'am.
Wannan matsayar da muka yi yayi sakamakon matsalan da ya faru na gudun abin da ya faru a baya, ko ba haka ba? Saboda abin da ya faru a baya, in baka manta ba, da wasu kaman wasu shugabannin wata ƙungiya da suka zo su domin a yi sasanci, wadda ba su je suka ji daga bakinmu ba, ba su je masallacinmu ba, ba su je ko ina ba, suka je su direct suka tafi wani wuri, wai sun je su sulhu. Wadda kaga a adalci ne ya kamata a zo wurinmu a tambaye mu, ko a je masallaci, ko kuma a je a fara kaiwa ziyara ma kurkuku, a je a ji baki ta bakin malam, amma ba a yi ba. To sai muka ce to saboda gudun wannan matsalan bari mu fitar da wannan sanarwar. Ai mun yi daidai.
Wannan sanarwa ta yi daidai.
To gaskiya.
Na yi farin cikin ganin ta a jiya da na ganta, na yi farin cikin ganin ta sosai ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To masha Allah, muna godiya sosai.
Sanarwa ta yi daidai.
Gaskiya. Amin, mun gode sosai, mun gode sosai. Amin, amin. Bari mu je mu kira na gaba. Mun je wannan ɗaya ɗan uwa daga Katsina. Ɗan uwa daga Katsina, Katsina ko? To bari mu tafi wani wuri kuma insha Allah. Ga wani ya shigo kuma.
Assalamu alaikum. Muna samun matsala na network. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, an wuni lafiya? Yawwa, barka dai, muna waya da waye daga ina? Malam Muhammad Bulama Al-Abujawi. Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ayyuka? To masha Allah, kaga sanarwar da muka fidda ganin matsalan da ya faru.
Na ga maudu'i ne, gaskiya abu ne mai amfani da ya kamata wannan magana da kuka yi kira ga ɗalibai da maku da mu ƙanana na ƙasa baki ɗaya. Muna goyon bayan wannan kiraye-kiraye da kuke, gaskiya ba don komai ba, don gudun kar abin da ya faru baya ya kuma faruwa, ba don komai ba, har ga Allah. Wannan abu da ake, wallahi Malam Haruna, malamanmu na sunna in ba su tashi sun dage ba, su in har son zuciya da kuma neman abin duniya da son shugabanci yasa suke ganin gaskiya da kuma neman followers suka kasa bayyana wa al'umma gaskiya. Har yau dokta ya zo faɗi gaskiya, abinda Allah ya ce da ma'aikinsa, yau dokta ya zo ya jaddada sa akan haka. Sai gwamnatoci da ɗan bid'a da kuma gurɓatattun ahlus sunna suka tunzura gwamnati, yau gwamnati ta zo ta saka dokta a gaba. Daga ƙarshen abin ma yanzu sun juyo akan siyasa, sun zo suna su wulaƙanta mana malam. Insha Allah ba dai tasu ba sai ta Ubangiji.
Insha Allah.
Mu kan ko da yaushe muna cikin dogaran Allah, shi zai ba mu kariya, kuma shi muke bautawa, kuma shi ne abin bautar mu, kuma shi ne abin roƙon mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da mu muke so mutane na su. Na ina jin ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga mu abin da muke so malaman ƙungiyoyi su fahimta abu guda ɗaya ne. Kar su zo irin na wancan lokacin, ko ni ko kiran da ran nan na maka, ni magana da ni bayani akan abu ya kamata idan mutum har ya nuna yana goyon bayan har abin da ya dame ka ya dame shi. Ya kamata ya tuntuɓe nuna baƙin cikin abin da ya dame ka ya dame shi, shi ne soyayya.
Gaskiya ne.
Amma ba wai baka ci ba, baka kira ni a waya ba, baka zo ka mun da baka mun komai ba, kawai dan kawai neman abin duniya da son cika aljihu da kuma son zama wani abu a wurin gwamnati. Ban ka nemi shawara na ba, ka je tsakanin saɓani na tsakanin da gwamnati, ka je ka sa baki ko ni wallahi in har haka za ta kasance da ni.
Kuma abun takaici ba, abun takaici ma ni ɗin nan kai kana da awon malanta, ni ma ina da awon malanta, da wa ka fi kusa? Mun fi kusa, saboda haka ni ya kamata ka fara samu ba wani ba, wai ka je ka ce kai sulhu. To in ka je ka sulhu da shi, dama an yi faɗa ne, in an yi faɗa akan me aka yi faɗa?
Masha
In an yi faɗa akan me aka yi faɗa?
Akan abin da ya sa aka yi faɗa ɗin shi a bayyana maka.
Yawwa.
Tsakani da Allah, gaskiya malaman ƙungiya wallahi ba abin jinin al'umma, suna cutar al'umma.
Ah.
Wallahi ni yanzu malaman ƙungiyar nan ni ban ga wani wanda har zan tsaya an saurare shi jin maganarsa har in ji. Saboda ni na san kawai ni abun ma har yana bani mamaki ne. Wai ahli sunna ne yau yake haɗe da ɗan bidi'a ake son wulaƙanta ahli sunna ɗan uwansa. Ba don komai ba, wai an yi magana wai bai bar kowa ba. Akan me yasa bai bar kowa? Me aka yi da aka ce ba bar kowa ba?
Na faɗan
Taka sunnan ma'aiki da girman ma'aiki ba. Ka wulaƙanta sunnar ma'aiki, wai wani dan yanzu a ce yau wani ya fito ya ce abin da kai ba daidai ba ne, ba haka Allah ya ce ba, ba haka annabi ya ce, shikenan ka ɗauke shi da gaba. Wai yau har abu ya faru tsakanin shi da gwamnati, sun zo sun sa siyasa suna so su wulaƙanta shi, kai ma kana goyon baya, wai ka ji wai mutum zai zo yana bayani wai abin da ai da Dr. Idris Abdulaziz ya faɗa gaskiya ne, muna tare da shi, amma wai ai abin da yake da a wadda da yake taka kowa, to ka taka dokan Allah dan an taka ka har wani abu ne? Kai baka ga girman Allah ba, baka ga
Girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka taka dokokin su duka a matsayin ka na ahli sunna, kai da munafurtan sunnan annabi, kai duk baka ji kunyan wannan yau wani ya zo ya ce maka wani abin da kake ba daidai ba ne, inda ka taka nan daga kafan ka daura nan ya fi daga inda ka taka nan cutuwa ne. Yau kai ne ya zama abokin gaban ka shikenan, yau kai ne zaka je shikenan neman gindin zama da su. Ni wallahi injiniya ba na goyon bayan waɗannan mutanen. Na ji za a yi taron nan kuma na san irin wannan, kuma Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Amin.
Kuma a yi kiraye kiraye tun da farko, kar su zo su hau mimbari su zo suna cewa mun nema wani abu a yan bidiya, su suna cewa a shi ya ce baya son jama'a akan me ne? Su kansu sun sani wallahi ɗan bidiya da munafukan ahlus sunna sun san me akan dokta, me akan dokta yake, akan me yake dokta yake magana. Sun sani taimako ne na yau da kullum, ba sake magana akai ba. Sun sani, sun ma fi mu sani, mu kanmu ɗaliban sun ma fi mu sani, amma mai kiyayya da munafurci da kuma zalunci da son zuciya, insha Allah ba dai mutum ba sai dai Allah. Mu da awon dokta muna alfahari da ita a inda yake, mun karu da ita, karuwan da ba mu yi da malamanmu na ƙungiya. Da mu ɗan ƙungiya ne 100%. Daga ina kake izala, ina ka fito, amma yanzu alhamdulillah dokta ya haska mana mun gane ƙungiya ba kuma ba ne sai fitina da kiyayya da kuma kyashi da son duniya, iyaka da nan zai je ɗaura ka. Duk malaman nan ga su nan muna nan muna ganin su. In mutum ya gaya mana gaskiya za mu ɗauka, amma ƙungiya da kungiyancin shi ya je ya riƙe. Amma kuma mun ga da'awar dokta 100% 100% muna tare da ita. Ubangiji Allah ya riƙa mana, Ubangiji Allah ya kare mana dokta a duk inda yake daga sharrin masu sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, duk wani inda wanda ya sa dokta a gaba, Ubangiji Allah ya ɗaura dokta a kansa ko a ina yake. Mu kuma muna taya dokta da addu'a, mu ɗalibai ƙanana ko manyan da mu ƙanana na kasan, Ubangiji duka Allah ya amshi addu'ar mu, Allah ya zama wa dokta garkuwa. Dokta Haruna.
To muna godiya sosai Al-Abujawi, Allah saka da alkhairi, Allah kare mana ku. Mun gode sosai, mun gode sosai, Allah ya amshi addu'o'i da kai. Masha Allah, to saboda haka akwai kira da yawa da shigo, kada za mu ɗauki kira na gaba insha Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Bayanan da ya gaskiya ya kawo bayanai masu matuƙar muhimmanci. Ya kawo bayanai masu matuƙar muhimmanci wadda waɗannan bayanansa ya ƙara nuna asalin illolin da ƙungiyoyi suke. To muna fata Allah ya tsare mu da duk sharrin su. Insha Allah. To wannan ya ta kira, bari in ɗan ɗaga shi. Alaikum salam rahmatullah. Subhanallah. Barkan ka dai. Muna waya da waye daga ina?
Ismail Nasir daga nan. Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Malam Ismail Nasir daga Abuja.
Na.
Kai ma kana Abuja.
Farko ina yi muku fatan alheri.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Ina yi ma malamin mu addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare masa imaninsa.
Amin.
Allah ya ƙara tabbatar da digadigansa akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To a hakikanin gaskiya ni tsokacin da zan yi akan wannan sanarwa da ɗaliban Dakta Dutsen Tanshi Majalisi suka yi, ina tare da wannan sanarwa 100%.
Na'am. Masha Allah.
Dalili na da yasa na ce haka, hakikanin gaskiya duk mai bibiyan dakta ya san dakta ba ɗan siyasa ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma dakta bai haɗa addini da siyasa ba.
Gaskiya ne.
Kuma dakta ba mayaudari ba ne.
Abin da yake kawai dokta abin da yake kawai dakta bai yarda da zalunci ba.
Dakta dukkanin wani Na'am. Kuma dakta dukkanin wanda zai yi tarayya da shi zai yi tarayya da shi don Allah, kuma dukkanin wanda zai rabu da shi zai rabu da shi don Allah.
Gaskiya ne.
Mu a iya fahimtar da muke da shi akan waɗannan ƙungiyoyi da suke rayuwa a wannan ƙasa tamu Najeriya kuma suke kirarin ahlus sunna ko musulunci ko wane ne.
Na'am.
Abin da ya siyasa kuma ban ga dalilin da za a haɗa. Idan wancan abu da ya faru, duk abin da ya faru ya riga ya faru, kowa ya ga abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Sannan bayan abu yanzu da ya zo ya ƙara faruwa, muna da tabbaci da yaƙini cewa ƙungiya ce.
Kuma dakta, mu da ɗaliban dakta da dakta muna ta addu'a domin mun san babu wanda zai kawo sauƙi a wannan al'amari sai Allah. Kuma a hakikanin gaskiya kowa ya fahimci cewa Allah yana karɓar addu'a bayan Allah da suke yi. To yanzu ya zama wajibi akan dakta da dukkanin wani masoyin dakta da yake da yaƙinin cewa babu mai taimakon bawa a dukkanin halin da yake ciki sai Allah. Wannan sanarwa a yi ta.
Gaskiya ne.
Abin da ya faru a baya kar ya faru a yanzu. Ai yanzu mun ga 'yan ƙungiya suna ta fitowa a social media suna jingina ma dakta abin da ba ma mu iya cewa kawai mun bar ma Allah, Allah ya hukunci a tsakanin wannan zalunci da suka yi wa dakta. Kuma wallahi billahi mu ɗaliban dakta, ko dakta ya yafe to ya yafe a tsakanin shi da su ne, amma mu ɗaliban sa wallahi ba za mu taɓa yafe masu ba.
Gaskiya ne.
Dan sun jingina ma malamin mu ta'addancin da ko maƙiyi ba za mu so a jingina masa wannan ta'addanci ba. Kuma 'yan ƙungiya ne, ai mun gan su.
Gaskiya ne.
To shin yanzu su shugabannin ƙungiya me suka ce game da wannan abu?
Gaskiya ne.
Kuma abin da mutane ba su sani ba, abin da mutane ba su sani ba, akwai abubuwan da da yawa dakta ya san da su kuma ba zai fito ya faɗi kaza ba ne. Amma a duk lokacin da ya ga cewa wani munafunci na nema ya shigo al'amarin shi, to yakan yi ƙoƙari ko da bai fito ya bayyana munafuncin nan ba, yakan yi ƙoƙari ya fito ne cewa shi ya baranta da abu kaza. Kawai fakat ta ƙare, amma idan mutum ya matsa to sai a gaya mashi ga dalili ga dalili.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu dai yadda aka ce wannan abu, idan ɗan ƙungiya da gaske yake yana son dakta, to addu'a zai ma dakta, ba wai ya ce zai shiga ba, ya shiga ya yi me. Kuma kamar yadda ɗazu Dakta Jamilu ya yi karatu akan menene sulhu, yaya ake sulhu a musulunci. To ai na san, na tabbata sulhun da ƙungiya ta yi a baya ai ba ta yi sulhun da musulunci ya ce ba.
Gaskiya.
Ta yi sulhu ne na siyasa. To yanzu shin misali abu da ake jingina shi da addini kuma sai a maida shi da siyasa? Ai ba zai yiwu ba ai. Wannan abu malamin addini ne ake faɗa da shi, malamin sunna ne ake faɗa da shi.
Gaskiya ne.
Kuma 'yan ƙungiya siyasa suke yi da abun, wasu suke gyara, ƙungiyar su suke gyara. To ai babu yanda za a yi ni ina magana a musulunci, wani kuma yana ƙoƙarin kare ƙungiyar shi ko yana ƙoƙarin gyara ƙungiyar shi, ya ce wai in yadda da shi ma a tattare da ni. A in na yadda da shi ma to kamar ni na zalunci kaina da kaina. Su je Allah ya Allah, muna ta gaya ma Allah kukanmu, muna ta gaya ma Allah kukanmu, kuma alhamdulillah Allah na ta karɓa addu'a mu. Amma maganar ƙungiya su yi to sa baki a su je can su gaba da ma da su da 'yan ɗariƙa, mun ba su da 'yan ɗariƙa, su ne 'yan uwansu yanzu. Amma su sun nuna ma dakta cewa shi ba ɗan uwansu ba ne. Amma a baki in sun hau bari sun ce sunna sunna, amma aikace in an zo to 'yan ɗariƙa ne 'yan uwansu. In sun tashi zuwa maulansu ko gaida wani ko inda za a samu kuɗi ko wani abu sai mu gan su a tare. Amma in an zo inda za a taimaki addini, za a yaƙi sunna, ana sa a ɓalgace wani ɓangare na sunna, to sai kuma mu gansu ba su tare a nan wuraren. Amma inda za a samu kuɗi a sa aljihu, a yi cefane, a sa riga mai kyau, a hau mota mai kyau, a gina gida mai kyau, to wannan suna tare da 'yan ɗariƙa. Amma inda za a taimaki addinin Allah, a ba sunnan manzon Allah kariya, to ba su tare da nan wuraren. To don haka su ci gaba da ma da su da 'yan ɗariƙa. Allah ya ba su sa'a.
Kuma kana ji ko Al'abujawi? Wani abun haushi ma shine ga su su ma karan kansu sun kasa haɗa kansu. Saboda shugabanci da son duniya sun kasa haɗa kansu, ƙungiyarsu a rabe take. To kuma ku ne za ku ce wai kun je ku neman sulhu a wani, saboda ka tura mutum rijiya saboda menene, kuma ka mai da kana mai dariya, kuma bayan Allah ya fitar da shi ka zo ka ce kai ka fitar da shi.
Gaskiya ne.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya shirye su. Bari mu ɗauki kira na gaba. Mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa
Amin, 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 amin. To ga ƴan uwa sun shishigo da yawa ma, kuma ba lokaci. Assalamu alaikum. To ya yanke shi ma. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum assalam warahmatullah.
Alaikum salam rahmatullah.
Da farko dai ina gaisuwa zuwa ga malam. Allah ya ci gaba da kare mana ku.
Amin, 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 amin.
Sunana Sunusi Haruna daga Kirfi Local Government.
Sunusi Haruna daga ina? Daga Kirfi, Kirfi namu na.
Da godiya ba ga bisa gani da gwagwarmayar da kuke yi wajen dai tafiyar da da'awa. Na muna fatan Allah ya ci gaba da kare mana ku.
Amin.
Malam gaba ɗaya.
Amin.
Na wannan wanda kuka yanke kuma muna fatan decision ne wanda kuka yanke mai kyau. Yawwa, Allah zai ci gaba da kare mana ku.
Amin, amin, mun gode sosai. Daga Kirfi namu nan, Kirfi namu na Bauchi. Kirfi namu na Bauchi kake? To yana jihar Bauchi ne, wadda ba su gane Kirfi. Kirfi jihar mu ke, a ƙaramar hukumar tamu kenan. Ni ma ɗan ƙaramar hukumar Kirfi ne, amma Bara. Masha Allah, masha Allah. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Muna godiya sosai. Bari mu ɗan sake ba da bai fi mutum biyu ba, sai mu wannan insha Allah. Sai wannan shi ma yake kira da ya ɗan kira shi. Alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kare ka. Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Sunana Sufyan Abu Ammar daga Bauchi, Dutsen Tanshi.
Malam Sufyan, barka da warhaka. Alhamdulillah. Amin, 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 amin. Amin, amin, amin.
Na samu abun ne a sama don ban samu abun daga farko ba, amma na ga headline na abin da ake tattaunawa a kai.
Na'am.
Duk da cewa ni abin da nake so na yi tsokaci a kai, sai ya kasance a kan wato a wajen abin da ake tattaunawa a kai.
Kamar yaya kenan?
Shi ne ce, yawwa, wallahi wani abu ne wanda yake cin mun rai sosai.
Na'am.
Game da su wato makwabtan, na ce makwabta ina nufin Waɗanda suke, masha Allah, su nake nufi.
‘Yan ƙungiya. Na gane.
Wato sau da yawa, ko da ke da ya ce abin da zan faɗa ma zai kasance ba wai zallan su ba ma, duk wanda yake da alaƙa da irin abin da nake son na yi magana a kai, ta shafe shi.
Na'am.
Yawwa, tsokacin da nake son na yi shi ne akan mutuwar zuciya. Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kamar yadda Allah ya faɗa.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Na'am, ina jin ka.
To abin da yasa na fara gabatar da wannan aya, lura da irin wasu malaman da muke da su wanda sun fi karkata ga ɓangaren abin da ya shafi ƙungiya, kuma 'yan ƙungiyar ne.
Na'am.
Yadda suka jarabci kansu da wani abun da ake ce masa son zuciya ko kuma mutuwar zuciya.
Na'am.
Malami ne za ka gansa babu sana'a, babu da wani hanyar da source na income nasu na rayuwa babu. Ya ta'allaka, ya dogara da cewa wani ɗan siyasa ne yau zai ba shi gida, ko kuma wani ɗan siyasa ne yau zai ba shi mota, ko wani ɗan siyasa ne yau zai ba shi wani abun duniya. Duk hanyar da ake tashi don a nemi abun kai, shi bai san ta ba. Shi ya riga ya kashe zuciyarsa, zuciyar ta riga ta makance, ta rufe, ta mutu saboda kwaɗayin abin da yake hannun wani na daban.
Gaskiya ne.
To wannan abun yana daga cikin abin da ya cutar da malamanmu. Hatta na ƙungiyar gaba ɗaya yana daga cikin abin da yake cutar da mu gaba ɗaya. Yau inda za a samu malamin da zai tsaya ya dogara da kansa.
Gaskiya ne.
Ba yi tunanin wani ɗan siyasa zai ba shi wani abun hannu, ko zai ba shi mota, ko zai siya masa gida, da makamantansu. Wallahi insha Allah, mun fi ƙarfin wani ɗan siyasa ya zo ya tanka ma ɗaya daga cikin malamai don ya ci mutuncinsa. Wallahi mun fi ƙarfin haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan
Gaskiya ne.
Na haka ni nasiha da nake yi ko kuma shawarar da nake bayarwa, ko da mu almajirai masu koyon alifun da ba'u, lallai ya zamto muna da sana'a. Nan gaba insha Allah waɗanda suke koyon alifun da ba'u nan gaba su za su zamto malamai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To idan tun yanzu baka samu sana'ar juyawa ba, nan gaba fa za ka dawo karen farautar 'yan siyasa. Sai yadda suka ce su yi da kai, sai yadda suka daman yi da kai.
Gaskiya ne.
Dan ba da misali da ɗaya na garin nan wanda muka yi fama da shi kwanan nan.
Na'am.
Wanda ya fito Facebook ya yi cin mutunci, ya yi ƙazafi, ya yi ƙarya, wanda abun ma ni da shi mun yi ba daɗi da shi.
Na'am.
Wanda shi da kansa ma ya san wallahi ƙarya yake yi akan abubuwan da yake faɗa, shi da kansa ma ya san ƙarya yake, a sanadiyar aka yi blocking ɗina a Facebook.
Na'am.
Irin waɗannan mutanen kare ya lashe zuciyarsu, irin su ne wai ake ganin malamai. Kuma karantar irin waɗannan wasu ne za su karantar da al'umma, irin waɗannan mutumin, wannan mutumin. Kai ka san wannan ba inda za a kai. Mutane sun an samu lalacewar malamai in dai waɗannan su ne malamai.
Gaskiya fa, gaskiya ne.
Don haka muke roƙon Allah kuma muke ƙara ba ma 'yan uwa shawari, lallai ɗalibai a tashi a yi a nemi sana'a, a yi karatu kuma a nemi sana'a.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan zuciya ta makance, zuciya ta mutu kuma sai mutum ya dawo yana laɓewa gindin 'yan siyasa. Suna ba shi na cefane, zuciyarsa ta riga ta mutu. Kuma nan gaba insha Allah rayuwar kuma sai ta zamto masa wani iri. Tunda tun farkon lokaci bai gina rayuwarsa ba.
Gaskiya ne. To malam, lokaci, saboda lokaci kusan yana ga kai ne saura mutum ɗaya, mutum ɗaya za mu bayar.
To,
Mun gode sosai, mun gode. Allah saka da alkhairi. Allah saka. Kai kan muna nan gida da kai, muna nan gida, muna gida da kai Bauchi. Na'am. To insha Allah za mu ɗauki kira na ƙarshe. Ma'ana za mu ɗauki kiran mutum ɗaya kenan. Mutum ɗaya ya rage mu ɗauki kiran shi. Insha Allah sai mu tafi. Za mu ba da dama mutum ɗaya ya sake kira kawai sai mu tashi saboda lokaci. Mutum ɗaya ya sake kira. Mutum ɗaya zai iya sake kira, duk da na ga akwai wasu wanda sun kira, dole sun sauka. To babu wani wanda ya shigo, insha Allah za mu dakata a nan. Muna fatan togaciya da muka yi da sanarwa da muka yi zai isa kunnen waɗanda muka yi sanarwa domin su, na cewa duk wani ɗan ƙungiya kada ya shiga cikin wannan al'amari namu, kar ya saka baki a ciki. Muna fatan za a gyara, muna fatan shi kuma malam Allah ya ƙara kare mana shi, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya, Allah kuma ya sa mu cika da imani, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya wa malam da nisan kwana. Masu nufin shi da sharri Allah ya mayar musu da sharri su a kansu. Za mu tsaya a nan kawai. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.